Ni a hadisan da na sani gaba ɗaya wanda manzon Allah ya yi, bai yi sallan tarawihi raka'a takwas a jere ba. In ma da hadisin, ban ce babu ba, amma ni ban gan shi ba, kuma ban san malamai sun bayani a kan shi ba. Abinda na sani bisa koyarwar shi, in yana tahajjudi na dare, in yi raka'a huɗu yakan sallama, sai ya dan zauna, sannan sai ya tashi ya huɗu, sai ya zauna, sai ya tashi ya uku. Wannan tahajjudi da tarawihi mai raka'a takwas wanda ake komawa da shi da shafa'i da wuturi ya zama tara, 11, wannan ba shine tarawihi da manzo Allah ya ba. Sallan tahajjudi ne na dare aka ruwaito shi ga Ummul mu'minina ta fatawa, sai wasu suka mai da shi shine tarawihi. Amma tarawihin da manzon Allah ya raka'a 20 ne. Ubay ibn Ka'ab yana ruwaitowa, sahabban Annabi Muhammad shi suka yi, zamanin Sayyidina Umar ma haka aka yi, kuma a gaban sahabban Annabi Muhammad ba a samu mai inkarin sa. Don haka in an samu mai yin raka'a 20 din yayi. Riwayan mai raka'a 13 ya zo, akwai mai riwayan ma 30 da wani abu, duka an ruwaito daga sahabban Annabi Muhammad. Dan haka kuskuren wanda zai ce wai in raka'a takwas ne kawai in an yi, ai Ummul mu'minin Aisha ta ce bai karawa a Ramadan, bai ragewa, rashin fahimta ne. A'a, ta ce bai karawa bai ragewa a salatun tahajjud take kawowa, ba salatun tarawih ba. Don haka ku bar mutane su yi ibadarsu. Wanda ya ga zai iya 30 yayi, wanda zai 13 yayi, wanda zai 20 yayi, ya kyautata ma in yayi. Amma babu dalilin da zaka ce wai takwas ne ba daɗi ba ƙari. A'a, ba inda aka ruwaito aka ce sallan tarawihi manzon Allah ya yi shi raka'a takwas duk da shafa'i da wuturi 11. A'a,